Akwai ranar da mala'ikan mutuwa ya zo wajen Annabi Suleiman alaihi salam. Faja'ala yanzuru ila rajulin min julasa'ihi yudimu ilaihi nazara. Shi wannan mala'ikan da ya taho majalisar Annabi Suleiman sai ya ƙura ma wani mutum ɗaya ido, ya dinga ƙuramar ido, yudimu ilaihi nazara, har dai mutumin ya gane wannan bakon ya kallon ya yi yawa. Falamma kharaja, to shikenan sai mala'ikan mutuwa ya tashi ya tafiyarsa. To wannan mutumin da alamar tsigar jikinsa ya tashi, sai ya ce ma Annabi Suleiman, man haza, wai waye wannan ne? Sai Annabi Suleiman ya ce, haza malakul maut, ai mala'ikan mutuwa ne alaihi salam. Sai ya ce, laqad ra'aytuhu yanzuru ilayya ka annahu yuriduni, ai na ga ya kura min ido, dukkan alamu dai yana so ya ɗauke ni. To sai Annabi Sulaiman ya ce, to yanzu ya za ka yi kenan? Fa ma turidu? Qala, sai ya ce, uridu an tahmilani ala rihi. To abin da nake so, tunda kai Allah ya maka arziki, ka san Annabi Sulaiman yana sarrafa iska ta ɗauke shi ta kai shi inda duk yake so, wanda Alqur'ani ya tabbatar. Ina son ka hori iskan nan ta ɗauke ni, fatulqiyani bil Hindi, ta kai ni ƙasar Indiya. Ta Annabi Sulaiman ya ce shikenan. Fada abin rihi, ya kira wannan iskar, fahamalahu alaiha, ya ɗora wannan mutumin akan wannan iskar, fa alqathu bil Hindi, wannan iskar ta kai mutumin ƙasar Indiya. Shikenan iska ta dawo. Summa ata malakul mauti Suleiman, can sai ga mala'ikan mutuwa ya zo majalisin kuma har yanzu. Faƙala, lokacin da ya zo sai Annabi Sulaiman ya ce, innaka kunta tudimun nazara ila rajul min julasa'i, kai da ka zo jiya ka kura ma wani daga cikin 'yan majalisa na ido har ya damu. Sai ya ce, eh, ka san abin da ya sa na kura mar ido? Annabi Sulaiman ya ce, ban sani ba. Ya ce, kuntu a'jabu minhu, ai mamakin sa nake yi, domin inni umirtu an aqbida ruhahu bil Hindi, ni cewa aka yi in je Indiya in ɗauki ransa, wa huwa inda ka, sai gashi yana majalisinka. To kaga shine Annabi Sulaiman ya ce an gama. Kaga mutumin da ya kai kansa. Saboda haka wato ba wanda ya isa ya ma Allah dabara.